Sunana Injiniya Ahmad Zakari Nguroje, ni ne Director Media and Communication na ɗan takarar neman gwamnan jihar Taraba, Professor Muhammad Sani Yahaya, wato a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, insha Allah.
To gashi nan in Allah da ana gab da za a yi wannan zaɓe a Asabar ɗin nan, wani hali kuke ciki ne game da zaɓen?
To, zuwa yanzu dai halin da muke ciki a jihar Taraba, jama'a al'ummar mutanen Taraba kowa a shirye yake. Allah ya kai mu ranar Asabar za su fito kansu da kwalkwatansu domin su zaɓi Professor Muhammad Sani Yahaya, wanda Allah da ikonsa ya sa suka gane akan cewa a cikin 'yan takarkaru da suke neman gwamnan jihar Taraba a yanzu babu wani ɗan takara da yake a gabansa wajen cancanta. Saboda haka shine wanda jama'a suke so, kuma insha Allah muna kyautata zaton shi zai lashe zaɓen.
Wato injiniya, irin wannan yanayi kamar yadda muka yi wacce hirar da kai, akwai maganar ganawa da wasu manyan 'yan siyasa na jihar Taraba waɗanda suke mara baya wa imma ga jam'iyyar PDP ko ga APC. Shin akwai wani abu tsakaninku da ya shafi irin wannan da ya faru?
Akwai shi da yawan gaske, wanda dalilan da ya shafi yanayin yadda tafiyar siyasar ta Taraba ya kasance a yanzu, ba sai na ambaci sunaye ba, domin abin da yake faruwa shine ba jam'iyya ake bi ba yanzu a Taraba, mutum ake bi. Saboda haka za ka ga mutum yana PDP kuma yana Professor, za ka ga mutum yana SDP yana Professor, za ka ga mutum yana APC yana Professor, wanda ke PDP yana Professor. Saboda haka gaba ɗaya abin da ake a Taraba a wannan tafiyar shine kawai mutum ake bi, kuma kasancewa shi Professor Muhammad Sani Yahaya mutum ne da ya karɓu al'umman jihar Taraba gaba ɗaya, kowa ittikafi akan cewa babu wani wanda ya cancance a zaɓe shi a gwamna da zai gaji shi wannan mai ci, wato Darius Ishaku, da ya wuce Professor Muhammad Sani Yahaya.
Injiniya, in an duba kamar yadda watakila ban sani ba ko na yi tambaya wancan karan a lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa, kaga ba NNPP ce ta ci nasara a jihar Taraba ba. Zai wannan ya sa a ce za a iya gamsuwa da alƙaluman da watakila wannan hiran za ta bayar?
Eh to, wannan ba zai zama alkalma da za a yi amfani da shi wajen zaɓen gwamnan jihar Taraba a Asabar mai zuwa ba, saboda kamar yadda na gaya maka, al'umman jihar Taraba sun gane akan cewa shi Professor ɗin shi ne ya zama gwani a cikin dukkan 'yan takara da suke neman kujerar gwamna a jihar Taraba. Saboda haka ba a la'akari da jam'iyya, la'akari ake da mutum. Wato shi Professor ɗin yayin da ake wannan abin a Taraba yanzu shi ya fito da ita saboda cancantansa. Saboda haka ba za a yi gwaji da irin abin da ya faru a zaɓen shugaban kasa a Taraba ba, insha Allah.
Akwai wani abu na ƙarfin da jam'iyya take da shi a lokaci guda, yana da wuya misali a ce jam'iyya, ba za mu ce NNPP sabuwa ba ce, amma wannan karon ta fara tasiri sosai a Najeriya. Jihar Taraba kusan babbar jiha ce da take da wato in ce garuruwa daban-daban da ke cikin lunguna da arziki daban-daban. Ya wannan jam'iyyar ta samu tana da wakilai a kowane sashi na jihar?
Kwarai kuwa, yanzu akwai 'yan takarkaru wayanda suke neman majalisar jiha a ƙarƙashin ita jam'iyyar NNPP, kuma an samu, ko da yake ba a samu nasara ba, amma an samu wayanda suka tsaya takara na neman majalisar tarayya. To kuma kamar yadda na gaya maka, shi Professor ya tsaya takara a shekara 2019, wato a ƙarƙashin jam'iyyar APC. To kuma kafin Lokacin da ya saya zaɓe a wancan karon, ayyukan da ya yi a jihar Taraba a matsayinsa na shugaban wato jami'ar jihar Taraba ya sa ya yi fice a jihar, mutane suka san shi, suka kuma ga irin kamun ludayinsa. Wannan shine ya nuna ma mutane akan cewa lallai idan mutumin nan ya zama gwamnan jihar Taraba, to al'ummar jihar Taraba za ta ci moriyar a kyakkyawar wato tafiya irin ta gwamnati. Za a ga ayyuka, sannan kuma ma'aikata za su samu kyautatawa daga wajen gwamnati, wanda shine abin da ba su gani a wannan lokacin. Sannan kuma mutum ne wanda yake kaga sha'ani ta farfesa ɗinsa, wato ilimi da ya samu na farfesa akan harkar noma ne, wanda wannan zai taimaka ƙwarai da gaske da yake Taraba tana da kasa inda ake da abin nan kasa mai kyau inda za a iya noma, samun haɓakar noma, sannan kuma a samu yalwan abinci. To wannan yana daga cikin dalilan da ya sa jama'a kowa ya ke ba da goyon baya akan cewa lallai Farfesa ya cancanci wanda ya kamata ya jagorci jihar a matsayin gwamna. Kuma tarurruka da ya dinga yi a ƙananan hukumomi, kamar yadda ka sani watakila a matsayin kana ɗan jarida, akwai local government, ƙananan hukumomi da yawan gaske inda 'yan takara suka je aka raka su da duwatsu, amma duk inda farfesa ya shiga a ƙananan hukumomi 16 na jihar Taraba, idan ka ga irin tarar da aka yi masa, irin karɓar da aka yi masa, da kuma nuna ƙauna a gare shi, to wannan yasa ya zama daban daga cikin 'yan takarkaru masu neman gwamna a jihar Taraba. Kuma muna kyautata zaton insha Allah shine zai lashe zaɓe insha Allah a matsayin gwamna.
Injiniya Zakariya, ko wasu jihohi da 'yan takararsu ke tunanin saboda gwamnonin jihohin ba sa cikin takarar sun gama wa'adi kenan shi zai iya ba su ta goma shi ko alamun nasara. Shin kuma tunanin shi Darius Dickson Ishaku zai gama gwamna ne yake ba ku ƙwarin gwiwar za ku yi wani tasiri?
Kwarai da gaske, wato shi gwamna Darius yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke ganin karbuwa da kuma tasiri da shi Professor yake yi a jihar Taraba ya samu ɗaukaka. Saboda ka san gwamnati Ishaku Darius ɗin na shekara 8, babu wani wanda zai fito ya taimaka ya ji daɗin gwamnatinsa a jihar Taraba. Ma'aikata suna kukawa inda suke aiki a yanzu saboda rashin kyautatawa, babu albashi, babu wani kyautatawa ko daga matsayin ma'aikata zuwa wani mataki. Sannan kuma wa'inda suka yi ritaya masu neman pension da gratuity, kowa kuka yake saboda baya biyan albashi, babu gratuity, babu wani kyautatawa da yake wa wa'inda suke aiki, ba kyautatawa da wa'inda suka bar aikin suke samu. Sannan kuma ta harkar noma babu wani abin da yake yi akan maganar noma a wannan shekara 8 ɗin da suka wuce. Manoma ba su samun wani taimako daga gwamnati, babu wani ƙarfafa musu gwiwa da gwamnati take yi akan harkar noma, sannan babu zaman lafiya, duk wa'innan abubuwa, sannan kuma babu wani ci gaba.
Wato injiniya, in ka fahimci tambayar sosai, ma'ana da a ce yana cikin takarar da ba za ku fara ma tunanin nasara ba, yanzu da yake ya gama ba zai tsaya ba, don haka sai dai mara wani ba, shi yasa kuma za ku yi amfani da damar.
Idan aka yi la'akari da irin rashin iya kamun yanayin aiki wato a gwamnatance da yake fama da ita, da irin wahala da ma'aikata suke sha da rashin zaman lafiya, da kuma yadda ya karya martaba da mutunci na sarakunan jihar. Ba na tsammanin ko da wa'adinsa ba ta kare ba, ba na tsammanin zai nasara a wannan yanayi da muke ciki a yanzu. Kuma da yake shi professor ne ya fito ya zama shi ne ɗan takara. Kada ka manta, a baya ba professor ne ya fito a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Taraba ba, kamar yadda yake a yanzu. Saboda haka ko da shi wa'adi ɗaya ne ya yi, wato na shekara 4 ne, zai ina neman ya sake komawa na shekara 4, na tabbatar maka akan cewa da professor zai kai shi kasa insha Allahu a wajen talakawan jihar Taraba, ya fito ya zama shine gwamnan jihar Taraba a shekara 2023 insha Allah.
A kusa da ƙarshe, Injiniya Ahmad Zakari Nguroje, me zaka ce kan na'urorin BVAS? Wasu sun yi zargin a zaɓen shugaban ƙasa akwai inda kamar ba su ma yi aiki ba ne.
Eh, to mu ma a nan jihar Taraba muna da zarge a kan abin da ya shafi wannan na'uran, wato BVAS. Mu zargin da muke da shi a nan shine akwai kishin-kishin da muke ji na cewa gwamnati mai ci, wato jam'iyyar PDP kenan, tana take-taken yadda za a yi ta haɗa kai da ma'aikatan INEC wajen taɓa wannan BVAS ɗin. A wasu wurare kuma suna da niyan amma tarwatsa zaɓen, musamman a wurare inda shi professor ya fi karɓuwa sosai, inda jama'an wannan wurin gaba ɗaya professor za su yi, suna da niyan su kawo a fitina a wannan wuraren saboda a tarwatsa mutane, sannan kuma watakila a zo a kafa dokar ta ɓaci a cikin jihar. Sannan a cikin irin wannan yanayin sai su sa shi hukumar INEC ko kuma jami'an INEC da suka zo gudanar da zaɓe su tirsasa su akan cewa su nuna ma kasa akan cewa jam'iyyar PDP ce ta lashe zaɓen, in ya so a je a karasa duk abin da za a yi a kotu. To kuma muna kira ga hukumomi wa'inda hakkin zaɓe ya rataya a wuyansu, kamar jami'an tsaro, kamar ita hukumar INEC, kamar wato jami'an DSS da sojoji, ya kamata lallai lallai su buɗe idanunsu, su buɗe kunnuwansu, su tabbatar akan cewa dukkan abin da za a yi akan rashin adalci a jihar Taraba yana iya haddasa matsala. Don haka a tsaya a tabbatar an yi zaɓen nan cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, sannan kuma a tabbatar da ganin cewa wanda Allah ya bashi ya ci zaɓen nan an bashi ba tare da wani tashin hankali ba.
Ahmad Zakari Nguroje, a ƙarshe, wancan karon ka ce zaɓen da kuke so ku yi shine wanda zai bambanci da wani bambanci na addini ko ƙabilanci. Shin zuwa yanzu akwai alamun nasara cewa mutanen jihar Taraba za su amsa irin wannan kiran?
To akwai alamun cewa za su amsa, saboda akwai da yake shi Professor Muhammad Sani Yahaya musulmi ne, mataimakinsa wato Dr. Reverend Ɗanladi Balutu Reverend ne ma a addinin Kiristan, wanda yake kuma dottijo ne mai kima a idon mafi yawan kiristocin jihar Taraba. Mutum ne wanda yake dattijo ne mai daraja, wanda ake daraja shi, musulmi da kirista duk suna ganin mutuncinsa, saboda mutum ne da baya nuna bambanci akan harkar addini. To saboda haka yana tare da mutane da yawan gaske wa'inda suke a bayansa wanda kiristoci ne, su kuma sun yadda da shugabancin da za a yi tsakanin haɗin nan da aka yi na shi Professor Muhammad Sani Yahaya da shi kuma Dr. Reverend Ladi Balutu. Saboda haka Shi Professor dama yana da mutane da yawan gaske wa'inda yake Kiristoci ne, wanda suka yi aiki tare lokacin da yake shugaban jami'an jihar Taraba, wanda wa'asu daga ciki malamai ne, wasu sun yi ritaya yanzu suna nan a gari, wasu kuma ma'aikata ne a jami'an. Wannan ya kawo dalilin da ya sa yake da kyakkyawar alaka da Kiristocin jihar Taraba. Kamar yadda ka sani, jami'ar jihar Taraba din ta ƙunshi dukkan jama'an ƙananan hukumomi 16 na jihar Taraba. Wannan shine abin da ya sa mutane da Musulmi da Kirista gaba ɗaya suka yi ittikafi akan cewa lallai idan aka zaɓi Professor a haɗi da shi Reverend Father Ɗanladi Balutu ɗin, to insha Allah za a samu kyakkyawar shugabanci a jihar Taraba. Kuma a dalilin wa'innan mutane biyu, wato shi Professor Muhammad Sani Yahaya da kuma Dr. Reverend Ɗanladi Balutu ɗin, ba shakka za su iya haɗa kan jama'an mutanen Taraba ta yadda za a zauna cikin lumana da jefar da bambance-bambance irin na addini da kuma bambance-bambance a kabilanci wanda gwamnati mai ci yanzu ta kafa a cikin al'umma. Saboda haka idan aka yi fatali da wannan irin bambance-bambancen, to ba shakka Taraba State za ta taso ta zama ɗaya daga cikin jiha wanda take zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihohi 19 na arewa. Sannan za ta zama tana sahun gaba wajen ci gaba da zaman lafiya insha Allah. Wannan shine abin da yake a ƙasa.
Shikenan, Injiniya Ahmad Zakari Nguroje, mun gode ƙwarai da gaske, sai mun sake yin insha Allah.
To madalla, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.